Masoyan Zainab Mai Agogo, kuna ina?
Muradin Zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Girman Kai, wallafar Aisha Muhammad Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ummi ta kalli Ayya ta ce, "Ayya, wai wasa kike yi ne ko da gaske? Kina nufin Saif ɗin da Alhaji ya ce min daga gidan marayu ya ɗauko shi shine ya zama ɗa ga waɗannan shahararrun masu arziki wanda suka mutu suka bar tarin dukiya da kadarori? A ina ma za mu ga ɗansu? Kwata-kwata ba mu da wannan damar, ballantana har ya zauna tare da mu." A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A hankali Ayya ta juyo mata baya tana faɗin, "Tabbas kuwa haka yake Adama, ni ce nan na umarci Aliyu ya faɗa miki haka lokacin da zai kawo miki Saifullahi riko, saboda ina so na gwada ki ne na ga zaki iya riƙe amanar marayan Allah tsakaninki da Allah ko kuwa. Sai kuwa gashi kin gaza, kin faɗi jarabawar ki warwas Adama, kin kasa riƙe Saifullahi tsakaninki da Allah, sai ma tsangwama da tsanar da kika dinga nuna masa. Bayan kuma kin saka diyarki ita ma ta ɗauki tsanar duniya ta ɗaura masa. To kin tafka babban kuskure kuwa, domin dukiyar Saifullahi kike ci kike sha, da arzikin Saifullahi kike samun sutura, har ki fanta ma a cikin su kina faman hura hanci, alhalin ke ba komai bace kuma baki kai komai ɗin ba, dan duk wani abin da kike takama da shi ba naki ba ne, haka ba na Aliyu da ya ajiye ki ba ne, na Saifullahin da kuka raina ne kuke tsangwama kuma kuke wulakantawa a koda yaushe, kuke nuna masa tsana da kyama iri-iri saboda an ce shi maraya ne wanda aka ɗauko shi daga gidan marayu don a taimaki rayuwarsa. To dai shine yake muku gata kuma ya gama ɗaga darajar ku a duniya." Ummi da Ramla sun zama out of control saboda tsananin mamaki da al'ajabi. Ayya ta juyo tana hawaye ta ce, "Abdullah, ƙaraso ciki mana. Kai ma yau ka ji abin da baka taɓa sani ba," ta faɗa tana kallon ƙofa. Duk sai a lokacin kowa ya lura da Abdullah da ke tsaye a bakin ƙofa. Ashe tun ɗazu yake tsaye, ya yi ta kiran lambar Saif amma bai ɗaga ba. Gashi sun yi za su haɗu, shine dalilin da yasa ya biyo shi gida. Yana zuwa ya ji abin da Ayya ke faɗi. Shi ya daskarar da shi a bakin ƙofa, ya kasa gaba ballantana baya. Shigowa ya cikin mutuwar jiki ya zauna kusa da Saif yana kallon yadda jini ya ɓata masa jiki da yadda yake kuka warjanjan yana riƙe da hannun Ramla, ita ma kukan take yi. Sai Abdullah ya yi musu zuru da ido yana kallon abokin nasa da ya sani da dakakkiyar zuciya yana kuka, dole ne abin ya taɓa shi. Ayya ta koma kusa da Abba ta zauna tana faɗin, "Yau sirrin ɓoye zai fito sarari, zan ba ku labarin wane ne Saifullahi da matsayinsa a wajenmu." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fara faɗin, "Saifullahi ba shege ba ne kamar yadda kuke zato, shi ɗin ɗa ne ga marigayi Umar Ubaidullahi Nasar Mai Atamfa da Mariya Umar Ubaidullahi Nasar Mai Atamfa. Waɗannan bayan Allah sun kasance Larabawan ƙasar Misra ne, ko da suka shigo ƙasar Najeriya da arzikinsu suka zo. Alhaji Umar Ubaidullahi da matarsa ko Hausa ba sa ji, daga Larabci sai Turanci. Sun zo ƙasar nan ne da niyyar buɗe wani babban kamfani na sarrafa atamfofi, wanda shine asalin inda ya samo sunan Mai Atamfa. Tunda ko a can Misira ɗin yana da kamfanoni da dama na sarrafa atamfofi da auduga, yana cinikayya sosai da 'yan Najeriya baƙaƙen fata, kuma ya fahimci suna da kyakkyawar alaƙa da su, shi yasa ya yanke shawarar zuwa Najeriya domin gina katafaren kamfani. Cikin nasara kuma da ikon Rabbi, ganin babban kamfanin ya kammala garin Kaduna, wanda kamfani ne ɗaya tamkar da dubu, wanda a kaf tarihin Arewa babu kamarsa. Nan da nan ya zuba ma'aikata 'yan ƙasar Najeriya, kuma bai ɗauko ko ɗaya daga ƙasarsa ba. Kafin a rufe shekara, Alhaji Umar Ubaidullahi Mai Atamfa ya shahara, ya ƙara suna sosai a duniya, domin bayan wannan kamfanin ya gina wani babban kamfani na sarrafa haɗaɗɗun kayan yara da takalma a Kano. Sannan ya zo ya yi kamfanin tumatirin gwangwani a Lagos. Ita ko Dr. Mariya dama ƙwararriyar likitan idanu ce a can Misra. Shine dalilin da ya sa mijinta ya gina mata katafaren asibiti a nan cikin garin Kaduna, wato Misra World Eyes Clinic, wanda bai rufe shekaru 2 da ginawa ba duniya gaba ɗaya ta san da zamansa saboda shahararsa da ƙwarewarsa iya aiki. Sun daɗe sosai, Allah bai ba su haihuwa ba, kuma ba su cire rai ba. Jama'a da dama sun san karamcinsu.
Suna tallafawa mutane, marayu da masu iyaye, don har babban gidan marayu suka buɗe. Sun sha bawa mutane da dama jari da kuma aikin yi. Sun ɗauki nauyin karatun mutane da dama waɗanda ba za su lissafu ba. Kafin su yi shekaru 5 da zuwa, sunansu ya gama yaɗuwa a duniya. Kowane gidan jarida da talabijin suna sha'awar hira da su. Mata da miji masu kishin ƙasar da ba tasu ba. Kwatsam mijina Malam Umaru, mahaifin Aliyu, ya samu gadi a ɗaya daga cikin kamfanonin Alhaji Umar Ubaidullahi da ke cikin garin Kaduna, wanda faɗar irin kyautatawarsa gare mu mai girma ce. Domin mu a wannan lokacin talakawa ne fitik marasa ƙarfi, wanda ba mu da cin yau ballantana na gobe. Amanar mahaifin Aliyu shi ya saka shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Alhaji Umar Ubaidullahi da matar Samariya, har ya zo yana gadi a tsararren gidan da suke ciki. Saboda ya sha jarraba shi ta hanyoyi da dama, amma bai taɓa kama shi da cin amanarsa ba. Dalilin hakan har gida Alhaji da matarsa sun sha zuwa duba mu lokacin da malam ya rashin lafiya, wanda lokacin ne na haifa Aliyu. Yana da shekaru 18 a duniya, ya zama saurayi, don har ya gama secondary school ɗinsa. Rashin kuɗi ne ya sa bai ci gaba ba. Wannan ciwon na malam shi ya yi sanadin komawar mu gidan mahaifin Saifullahi. Muka zauna a gidan tare da shi da matarsa, mun yi zama na amana sosai da karamci. Mahaifin Saifullahi shi ya saka Aliyu a jami'ar Bayero University da ke Kano. Ya karanci harkar kasuwanci. Lokacin kuma Hajiya Mariya ta samu cikin Saifullahi, wanda ya wahalar da ita sosai, wanda tunda ta same shi bata ƙara lafiya ba har ta haifi Saifullahi gashi nan, ta faɗa tana nuna Saif. Sannan ta ci gaba da cewa tare da Mariya muka raini cikinsa har ta haife shi, wanda ya sha gatan duniya, domin duniya gaba ɗaya sai da ta ɗauka da haihuwarsa. Bayan haihuwarsa da shekaru 2 Allah ya yi wa malam rasuwa. Ya rasu ya bar ni daga ni sai Aliyu da Alhaji da Mariya, waɗanda suka riƙe mu tamkar yan uwansu na jini, suka ba mu dukkan wani jin daɗin rayuwa. Lokaci ɗaya muka koma ɓangare ɗaya da zama da su. Aliyu yana kammala digirinsa na farko, Alhaji ya tura shi ƙasar Kanada, ya je ya ƙaro masters ɗinsa akan kasuwanci domin ya dinga taimaka masa akan harkar kasuwancinsa. Shekaru 2 ya dawo. Lokacin Saifullahi na da shekaru 4 a duniya, ya yi wayo sosai, babu wanda ya sani daga momi sai daɗi sai ayya sai yaya Aliyu da yake cewa abba. Tunda haka Alhaji yake kiransa. Yana dawowa ya damƙa masa komai na kasuwanci da kamfanoninsa, yana kula da su da abin da ba za a rasa ba. Cikin shekara ɗaya aka samu sabbin samfurin takalma da kayan yara. Kasuwanci ya ƙara kankama sosai, domin Aliyu yana harƙalla sosai da 'yan wasu ƙasashen kama daga Turawa zuwa Larabawa. Kankace mai dukiyar Alhaji Umar ta ƙara bunƙasa ta wuce duk inda ake tunani. Saifullahi na da shekaru 6 a duniya muka tsinci kanmu cikin wani bala'i na rashi, wanda har abada ba zai taɓa goguwa a cikin ranmu da zuciyoyinmu ba. Dr. Mariya ta fara wani irin ciwo mai kama da kansar daji, wanda ganin haka Alhaji ya shirya musu fita Indiya domin ƙwararrun likitoci su duba ta can. A daren Alhamis jirgin su ya tashi bayan sun damƙa mana amanar ɗansu ƙwaya ɗaya da suke tsananin ji da shi kamar rai a hannunmu. Saboda makaranta ya sa ba su tafi da shi ba. Ya yi kuka kamar zai mutu, dan da ƙyar muka iya ɓamɓare shi daga jikin mominsa. Ashe rabuwar ƙarshe kenan. A washe gari muka tashi da jin labarin faɗuwar jirgi da ya tashi daga Kaduna zuwa birnin Delhi, ya faɗi ya dagargaje a wani daji. Tun kafin a kai Lagos ma abin ya faru. Tsakanin ni da Aliyu da Saifullahi ba a san wanda ya fi wani shiga tsananin tashin hankali ba, domin sai da na yi sati ina kwance ni da Saifullahi a gadon asibiti, ba mu san wanda ke kanmu ba. Aliyu ne ke kula da mu, shi ma ya yi rauni sosai a lokacin. Duk duniya mu ake zuwa yi wa gaisuwar waɗannan bayan Allah, domin an san mu ne su Alhaji Umar Ubaidullah suka nuna a matsayin nasu. Mun fi shekara muna fama da kaɗaici da rashin jin daɗin rayuwa. Da ƙyar muka yaki ci abin. Aliyu ya ci gaba da kula da dukiyar marayan Allah Saifullahi, wanda ya kasance mara hayaniya saboda abin da ya faru. Ni ayya ni na zamar masa uwa da kuma kaka, shi kuma Aliyu ya zamar masa uba na gari. Bayan shekara ɗaya da faruwar abin, na matsawa Aliyu ya yi aure, kamar yadda suka saba kai tallafi ƙauyuka, a haka ya haɗu da ke a can ƙauyen Kumubi da ke cikin jihar Adamawa. Bayan sun je kai muku tallafi garin, ya taimaki rayuwarki, ya auro ki, ya shigo da ke cikin gari.
Ya inganta miki rayuwa, ya fitar da ke daga ƙangin da kike ciki. Duniya ta sanki, kika samu damar shigewa cikin masu arziki kina fantamawa iya yadda kike so. Kika samu damar takura wanda kike rawa da bazarsa, wanda kuma ni na hana Aliyu ya faɗa miki wane ne Saifullahi a gare mu. Ni ce na ce ya ce daga gidan marayu ya ɗauko shi dan ya taimaki rayuwarsa, saboda na ga wani irin riko za ki yi masa. Sai gashi kuwa kin gaza. Saifullahi na da shekaru 8 a lokacin aurenki na da shekaru 1 kika haifi Ramla. Haka kika yi ta tsangwamar yaron nan. Saboda haka yana gama secondary Ali ya ɗauke shi daga ƙasar nan ya fitar da shi waje. Dama na daɗe sosai ina tara ki. Zuwan wannan ranar kawai nake jira dan na nuna miki iyakarki. To yau dai kin ji komai. Ke ma Ramla kin ji ko? Kin ji da kyau, Saifullahi ba abin wulakantawar ki ba ne, dan ya fi ƙarfinki, domin dukkaninmu nan a ƙarƙashin kulawar dukiyarsa muke, alfarmarsa muke ci gaba ɗayanmu. Hatta da gida da komai da ke cikinsa da kuke takama da su, kuke tunƙaho da su, na Saifullahi ne. Don ku san da sani, Saifullahin da kuke rainawa shine komai naku, don a ƙarƙashin ikonsa muke dukkaninmu. Gaba ɗaya falon ya kaure da koke-koke. Ayya kuka, Abba kuka, Saif kuka, Abdullah ma kuka, Ummi kuka, haka zalika Ramla ma kuka. Ummi kukanta na tsantsar nadama take yi bayan ta san lokaci ya gama ƙure mata. Shi ko Saif mutuwar iyayensa ne ta dawo masa sabuwa kamar lokacin aka yi ta. Shi kuwa Abba tausayin kansa ne da nadamar rashin samun mata ta gari ke damunsa. Shi ko Abdullah kukan tausayin abokinsa yake yi da kuma mamakin ashe abokinsa ya wuce dukkan tunaninsa. Ita ma Ramla kukan nadama da dana sani take yi, ga ciwo ga tsananin so da ƙaunar mijinta da wani tausayinsa da yake tsirga mata lokaci ɗaya. Damƙe hannuwansa ta yi gam da ke cikin nasa, tana ƙara volume ɗin kukanta, tana ƙara damƙe hannuwansu. Shi ko ƙara ƙanƙame ta yake yi yana kuka, kuka mai taɓa rai daban tausayi. Zumburaya ta miƙe kamar an tsikare ta, ta goge ƙwalla ta ce, "Aliyu, maza ka saki Adama yanzun nan." Ta faɗa da kakkausar murya. A razana gaba ɗayansu suke kallon Ayya wacce ta ɗaure fuska ta mau babu alamun wasa. Da sauri kamar dama jira yake ya ce, "Na sake ki saki ɗaya, Adama." A tsorace Ummi ta ɗaura hannayenta a kai tana zazzaro ido. "Na shiga uku, na lalace ni Adama. Ayya, ki yi min aikin gafara, wallahi na tuba, na ba Allah kuma na bi ki. Dan girman Ubangiji ki sa ya maida ni. Wallahi ba zan sake ba, na yi nadama." Ta faɗa tana rushewa da wani uban kuka mai haɗe da ihu, zufa na keto mata. Ko kallon ta ya ba ta yi ba, ta ƙara cewa, "Ƙara mata ɗaya Aliyu." Da alamu wannan bai ishe ta ishara ba, bai isa ya sa ta ji ta yi nadama ba tun yanzu. "Ƙara mata ɗaya, na ga ta yi saurin yin nadama." Abba ya ce, "Na sake ki saki ɗaya Adama. Cikashe mata ɗayan ma yanzu nan Aliyu ya zama uku, don ta cancanci fiye da haka." Ayya ta faɗa babu alamar wasa. Da sauri Saif ya ɗago yana faɗin, "A'a, dan Allah Ayya, ki bar shi haka," ya faɗa cikin kuka. Ita ko Ummi da rarrafe ta ƙarasa gaban Abba tana kuka, ta riƙe masa ƙafa gam tana faɗin, "Dan Allah Alhaji, ka yi min rai, kada ka ƙarasa sakin nan dan girman Allah. Wallahi na yi nadamar dukkan abin da na aikata, dan Allah ka yi min aikin gafara." Ta faɗa tana gunjin kuka. Ƙwace kafar Abba yayi ya juya mata baya. Kafar Ayya ta koma tana riƙewa tana kuka tana roƙonta. Tura ta Ayya ta yi ita ma tana faɗin, "Tashi ki fita daga nan ki wuce gidan ubanki, domin kwata-kwata baki dace da zama uwa ta gari ba, tunda har zaki iya kai yarki ki zubar mata da ciki." Kin tashi Ummi ta yi, a fusace Ayya ta daka mata tsawa wanda ya sa ta miƙewa babu shiri ta bi hanyar fita daga falon. Ta ɗora hannu a kai tana rusa uban kuka kamar mahaukaciya, tana waigen su haka ta fice. Tana fita Ayya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ka maida matarka yanzu Aliyu." Da mamaki kowa ke kallonta, gyaɗa kai ta yi ta ce, "Eh, ban da niyyar raba ku dama, sakin da na saka kai saboda ta gane ta yi kuskure ne shi yasa na ce ka yi mata, ka maida ta yanzun nan. In ta yi hankali sai ka je ka maido ta." Babu musu Abba ya ce ya maida Ummi. Ajiyar zuciya Saif da Ramla suka saki suna kallon juna lokaci ɗaya. Sannan suka sakar wa juna wani kyakkyawan murmushi. Cikin halin ciwo Ramla ta ce, "Abba, Ayya, don girman Allah." Abba ya ce mata, "Ki shiru kin ji? Kin san baki da lafiya baby, dama ni tuni na yafe miki, yafiyar mijinki kawai zaki nema kin ji?" Ya faɗa yana shafa mata kumatu. Miƙewa suka yi a tare da Ayya, Abba na faɗin, "Za mu tafi, Allah ya zaunar da ku lafiya." Miƙewa Saif ya shi ma ya rungume Abba yana faɗin, "Na gode Abba, Allah ya ƙara girma." Bubbuga bayansa Abba ya yi sannan ya ɗago shi yana share masa hawaye. A hankali ya ƙarasa gurin Ayya ya rungume ta yana faɗin, "Na gode baby na."
Ya faɗa yana ‘yar dariya. Tura shi ta yi tana faɗin, "Ni matsa can ka bani guri, ina ce nan kace za ka haɗa ni da hukuma idan na taɓa maka mata, ko ba haka haka yi ba?" Ta faɗa tana ‘yar dariya. Gyaɗa mata kai yayi yana mata gwalo. Gaba ɗayansu ficewa suka yi, suka bar Ramla da magagin bacci wanda ya gama kashe mata jiki. Sabba suka fara wucewa, sannan Abdullah, wanda sun daɗe suna magana da Saif, suka yi sallama ya koma ciki. Ko da ya koma falon, tuni Ramla ta yi bacci. Ɗaukar ta yayi cak zuwa sama ya shimfiɗe ta akan gadonsu. Ya tsaya yana kallon kyakkyawar fuskarta wanda ta ɗan rame sosai. Sumbatar ta yi yana faɗin, "Ina son ki sosai, Ramla," ya faɗa, sannan ya tashi ya tuɓe kayan jikinsa, ya ɗaura ƙaramin towel, ya faɗa ban ɗaki ransa wasai, yana fatan ya mayar da asarar da ya yi kafin nan da sati ɗaya. Bai wani ɓata lokaci ba ya goge ruwan jikinsa, ya zura farar jallabiya, ya fesa sanyayyen turarensa mai daɗin ƙamshi, ya ɗauki kiɗin motarsa ya fice. Bayan ya leƙa baby ya duba ta. Har lokacin tana kwance tana barci, bata tashi ba. Kiss ya yi mata a goshi yana faɗin, "Bar na je na dawo, baby na, take away zan yo mana." Ya faɗa hakan kamar tana jinsa, sannan ya juya da sauri ya fice. Ya sauka ƙasa ya fice da hanzari saboda baya son ya daɗe bai dawo ba har bebinsa ta farka. Wani babban haɗaɗɗen restaurant ya je yayo musu takeaway ɗin sakwara da miyar agushi, sai farfesun ganda. Bai wani ɗau lokaci ba ya dawo gidan. Yana shiga ɗakin tana farkawa da salati. Da sauri ya ajiye ledar takeaway ɗin akan wata 'yar durowar gado, ya isa gare ta da hanzari, ya hau kan gadon ya tallafo ta jikinsa yana shafa kanta. "Sanni baby, kin tashi? Yanzu me ke miki ciwo?" Ɗagowa ta yi tana kallon sa tana ɗan yamutsa fuska. "Babu komai, wanka kawai nake sanyi, duk jikina babu daɗi," ta faɗa a cikin sanyin murya. Shafa fuskar ta yayi ya ce, "Okay, bar na haɗa miki ruwa ko?" Ya faɗa yana shirin miƙewa. Riko hannunsa ta yi, ya dawo da baya yana kallonta. Idanu ta sakar masa waɗanda suka yi raurau alamar kawo ruwa. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin ɗaura yatsansa a kan leɓanta ya ce, "Kar ki ce komai, in dai akan abin da ya faru ne, ba na son jin wata magana, komai ya riga da ya wuce. Yanzu ba shi bane a gabanmu, abin da ke gabanmu kawai yadda za mu maida abin da muka rasa, kin ji?" Ya faɗa yana zagaye hannunsa akan ɗan bakin nata. Rausayar da idanuwanta ta yi, kan ta yi magana ya saki hannunta ya faɗa ban ɗaki da sauri yana sakin murmushi. Haɗa mata ruwa mai zafi ya yi, yana fitowa ya cire jallabiyar jikinsa, binsa kawai ta yi da kallo, a hankali ya ƙarasa gabanta, ya duka ya ɗauke ta cak, sai cikin ban ɗaki. Shi ya yi mata wanka da kansa bayan ya saka ta a cikin ruwan ɗumi. Allah ya taimake ta ta daina zubar jini, kuma cikin nata ya daina yi mata karta. Cikin wani babban towel ya naɗo ta suka fito, ya zo ya ɗora ta akan gado, da kansa ya shafa mata mai, ya shirya ta cikin wata doguwar riga. Ya fita ya ɗauko musu plate da lemo suka baje, ya yi ta bata abinci a baki tana karɓa. Ta ci gandar sosai saboda roman ya yi mata daɗi. Ya yi ta lallaɓa ta, ko kuda baya so ya taɓa ta. Tunda ya dawo bai zauna ba, sai hidimarta kawai yake yi. Kallonsa take, wani tausayinsa haɗi da tsananin sansa na huda jini da jijiyoyin jikinta. Hawaye ta ji suna taruwa a cikin idanunta idan ta tuna rashin mutuncin da ta dinga shuka masa. Sai ta ji duk kunya da baƙin ciki sun kama ta. Ashe ashe dukiyar da take takama da ita, take tutiya da na ubanta ne, ashe mamallakinsa ne, mahaifinta ma a ƙarƙashinsa yake. Lallai Allah gwanin hikima ne, dama kuma Hausawa sun ce duk abin da ya baka dariya wata rana zai saka kuka. Bata bari ya ga sulalowar kwallarta ba, ta yi saurin gogewa. Maganinta ya ballo mata duka ya bata ta sha. Sannan ya sauya mata kaya zuwa na barci, ya ɗauke ta cak sai ɗakinsa, ya dire ta kan gadonsa. Banɗakin shi ma ya faɗa ya yi wanka, sannan ya zo ya sanya kayan barcinsa masu taushi. Cikin jikinsa ya sanya ta, lokacin har barci ya fara fusgarta, saboda cikin magungunan akwai masu saka barci. Rage musu wutar ɗakin ya ja musu blanket suka kwanta, yana ƙara ƙanƙame ta sosai a cikin jikinsa, da haka shi ma barci ya kwashe shi. Wata irin tsantsar kulawa mai cike da nuna tsantsar so da ƙauna Saif ke nuna wa Ramla. Baya bari ta yi ko tari sai ya tambaye ta dalili da abin da take bukata. Yana ta wahala da ita sosai tunda ya dawo bai fita ko'ina ba, sai dai idan zai je siyo musu wani abu daga waje, shi ma baya wani daɗewa sosai. Kuma baya bari ta buɗe baki ta yi magana ko godiya, yanzu nan zai nuna ɓacin ransa, shi yasa take yin shiru da bakinta. Kwananta 3 ta warke sumal kamar ba ita ba. Ranar da suka sake haɗuwa kuwa sun saka wannan daddaɗan daren a matsayin daren su na biyu wanda ba za su taɓa iya mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Shi kuka, ita ma kuka, kamar waɗanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Haka ya kankame ta.
A ransa yana fatan Allah ya ƙara ba su wani rabon. Ummi kuwa ba ta yi gangancin tafiya Adamawa kai tsaye ba, gidan ƙawarta Hajiya Jamila ta nufa, ta warware mata komai tana kuka. Ita kanta Hajiya Jamila ta shiga shock sosai don jin wane ne Saif da hukuncin da Ayya ta saka Alhaji ya yanke mata. Haƙuri ta yi ta bata, sannan ta yi mata alƙawarin za ta faɗa wa mijinta ya yi wa Abban Ramla magana, ya yi haƙuri ya mai da ita ɗakinta. Da yake abokai ne tun dama can ɗin, sun haɗu ne a harkar kasuwanci, kuma sai gashi matansu sun haɗu sun zama ƙawayen juna. Ummi tunaninta ɗaya, idan ta koma gida babu wanda zai karɓe ta, ko da an amshe ta ma ta san rayuwarta za ta gama kaskanta ne, domin ta riga da ta saba da jin daɗi, ba za ta taɓa iya zaman ƙauyen ƙauyo irin garinsu ba. Ita ko Hajiya Jamila tuni ta ji labarin da Ummi ta bata, abin sosai ya girgiza ta, yasa ta ƙara jin tsoron Allah ya kama ta, domin har da ita take bata muguwar shawara akan irin musgunawar da za ta yi wa Saif saboda rashin sanin asalinsa. Amma gashi yanzu yadda abubuwa suka koma duk sun rancaɓe mata. Jikinta ya yi sanyi sosai, ta ƙara tsorata da lamarin duniya. Ko da mijinta ya dawo ta faɗa masa abin da ke faruwa, bai ji daɗi ba. Kai tsaye kira Abban Ramla ya yi masa magana, bai ɓoye masa komai ba. Daga ƙarshe ya ce ya tattara Ummi ta koma gidan iyayenta, don ba zai taɓa maida ta ba sai ta koma gida ta koyi darasi. Da wannan maganar suka yi sallama. Da kansa ya samu Ummi ya yi mata magana, ya kuma faɗa mata dukkan abin da Abba ya ce na komawarta garinsu. Kokawar janjan Ummi ke yi saboda har ta fara hango kanta da yadda rayuwarta za ta koma a can. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin Zuciya, shirin White Blood Multimedia.